Bismillahirrahmanirrahim. Abu Turab kashi na 7. Suna tafiya take tambayarsa, ofis ɗin da aka kai shi ya yi masa? Motar ma ta yi masa ko a canza masa? Murmushi kurum ya yi yana faɗin duk sun yi na. Shh! Ta faɗa gami da ɗora yatsanta a kan ɗan ƙaramin lips ɗinta. Haka suka jera har gaban ma'adanan motoci. Buɗe masa gaba ta yi, zai yi magana ta daƙune fuska tana kallonsa. Babu musu ya shiga, ta mai da ƙofar ta rufe, ta zagaya mazaunin direba. Ta yi wa motar ki suka ɗauki hanyar zuwa wani haɗaɗɗen itarin. Tare suka yi lunch a wani haɗaɗɗen restaurant. Kowane motsi Abu Turab zai yi, idanun Naina a kansa. Kusan ƙarfe 5:30 suka bar wurin. Har sun ɗau hanya take faɗin, a wane unguwa kake, zan ajiye ka, sannan na wuce gida. Tana magana ne muryarta a sanyaye. Girgiza kai Abu Turab ya shiga yi gami da faɗin, ba za a yi haka ba, ki ajiye ni akan hanya, mai babur zai ƙarasa da ni. Ba girman ka ba ne hawa babur, don Allah ka daina danganta kanka da hawa babur. Wannan karan cikin ɗaga murya take magana. Taɓe baki yayi kafin ya bata amsa da faɗin unguwar Jambulo. Tafiyar minti 15 suka yi, cikinsu babu mai magana. Haka ya ringa nuna mata hanya har zuwa ƙofar gidansu. Ta ƙaramin miro ya hango Nur suna tahowa ita da Bikira. Uniform ɗin Islamiyya ne a jikinsu, da alama daga makarantar suka fito. Fitowa daga motar ita ma Naina ta fito. Nur na ganin yayanta da wuta ta haɗe rai lokaci ɗaya. Bikira bata san me ke faruwa ba, bata ma lura da Abu Turab ɗin ba. Sun kawo gab da su, Bikira ta ɗan buɗe ido cikin sanyin murya take faɗin. Sannu da zuwa yaya. A nan kuma ta gaishe da Naina, ta amsa da kina lafiya, ‘yan mata. Murmushi ɗauke a fuskarsa yake faɗin, yau wasanni Bikira, an taso daga makaranta? Ta ba shi amsa da eh, daga haka ta yi sallama da Nur ta nufi hanyar gidansu. Idanunsa na kanta yayin da idanun Nur ke kan Naina. Har abada ba za ta mance fuskar wannan matar ba da ta marar mata yayanta. Bata ce komai ba ta hanyar shiga gida. Drop jikinsa ya yi sanyi. Kallon Naina ya yi, sai ya ga ta yi murmushi kawai. Ƙanwarka ce wannan? Ta yi magana tana kallonsa. Amsa ya bata da eh, tana da kyau Naina ta faɗa. A gaishe da anti, zan zo mu gaisa wata rana. Da haka ta shige motarta, ta yi mata ki ta bar wurin. Sai da motar ta ɓace wa ganinsa sannan ya nufi cikin gidan. Kai tsaye ɗakinsa ya shige, sai da ya wanka sannan ya fito cikin riga da wando na shan iska. Tirikwata ne baƙi da purple ɗin riga mai guntun hannu. Ɗakin antinsa ya nufa. Tana zaune a kan lallausan kafet ɗin da ke malala a tsakiyar falon. Tana duba littattafan 'yan makaranta ne. Gefenta Nur ce, zaune cikin riga da wando na Pakistan. Da ƙaramin plate a gabanta, da alama yanzu take cin abinci. Anti kawai ta amsa sallamarsa, idanunsa na kan Nur. Anti ke faɗin, ya aikin? Alhamdulillah ya bata amsa. Ina yini? Ya tsinkaye muryar Nur tana gaishe shi. Harara ya shiga aika mata. Ta yi rauro da idanu tana kallonsa. Nur tashi ki zubo wa yayanki abinci. Anti ta faɗa ba tare da ta kalli Nur ɗin ba. Na ƙoshi anti, Turab ya faɗa yana shafa cikinsa. Ita kuma wannan ita da waye kuma? Anti ta taɓa baki tana faɗin, oho mata. Tunda ta dawo daga Islamiyya a haka ta shigo. Shiru Nur ta yi kanta a ƙasa. Turab ya ci gaba da faɗin, anti na samu aiki fa. Da sauri anti ta ɗago farin ciki ɗauke a fuskarta take faɗin, alhamdulillahi a ina? A kamfani ɗin Naina canji. Nur sunan tamkar dirar mashi a cikin ƙwanyar kanta. Surar plate ɗin abincinta ta yi ta nufi hanyar kicin ɗin da gudu. Tana isa ta yi jifa da plate ɗin, sauran abincin ya zube a kan tiles ɗin da ke malala a kicin ɗin. A hankali ta silale ƙasa ta fashe da kuka. Da idanu dukkaninsu suka bi ta. Haka kuma suna jiyo shekar kukanta. A hankali, cikin raunin murya Aliyu ke faɗin, ban san ya zan yi da yarinyar nan ba anti. Yi magana muryarsa cikin damuwa. A hankali anti ta ajiye fen ɗin da ke hannunta. Ta tsirawa Abu Turab idanu na ɗan wani lokaci. Ajiyar zuciya anti ta sauke, Allah ya mana jagora cikin wannan aikin da ka samu. Ni dai fata na a ko'ina kake Aliyu, kar ka manta da matsayin mu a wajenka. Kar kuma ka manta da matsayin mu, mu ba kowan kowa ba ne. A haka muke manejin rayuwarmu. Aikin nan da ka samu kar ya canza maka halayyarka da duniyarka. Kada cuɗanya da 'ya'yan masu hannu da shuni ya ruɗe ka ya canza maka duniyarka. Kada kuɗin da za ka samu ya ruɗe ka Ka fara kula matan banza. Sai yanzu nake ƙara jin daɗi idan na tuno Aliyu na yana da mata. Na san matan banza na waje ba za su ruɗe shi ba. Kar ka ƙara ba wa kowace mace dama shigar rayuwarka. Don Allah ka riƙe alkawarin nan, kada ka bari na kama ka da laifin da dukkanmu ba za mu ji daɗi ba. Kar ka ba wa kowace mace damar shiga rayuwarka, don Allah. Nurayya ta ishe ka rayuwa. A nan ta ƙara yi masa nasiha. Amma shi gaba ɗansa na kan Nur. Ta ƙare da faɗin, jika ka lallashi Nur. Ban san me ya haɗa ku ba, amma na san kai ne baka da gaskiya, Aliyu. Ɗan murmushi yayi gami da shafa sumar kansa. Bai ce komai ba, ya nufi kicin ɗin. Har a lokacin tana durƙushe, bai yi magana ba, ya ɗaga ta cak. A fusace take ƙoƙarin sauka daga jikinsa, amma ta yi kaɗan, ƙarfin ba ɗaya ba ne. Har cikin bedroom ɗinsa ya kai ta kan gadonsa. Sai a lokacin ta saki kuka. Hawaye kan gadon ya jawo ta jikinsa, bai yi magana ba, ya haɗe bakinsa da nata. Haɗiye kukan ta yi lokaci guda, ta shiga ture shi tana dukan ƙirjinsa. Hannun nata ya riƙe gagam, haka ya kai shi ƙasan wandonsa. "Wayyo Allah anti," ta faɗa da ƙarfi. Sakinta yana dariya ƙasa-ƙasa. Kukar ta sake fashewa da shi tana ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Lokaci ɗaya ya jawo ta jikinsa, ya mata masauki a cikin ƙirjinsa, wanda har baka iya hango Nur a cikin ƙirjin nasa saboda faɗinsa. Sai da ya ji ta yi shiru ta daina kukan. Akai-akai zuciyarsa ke dokawa. Ɗago fuskar ta yi, ya ciro harshensa ya fara lashe hawayen idonta. Bai ba ta damar magana ba, ya haɗe bakinsa da nata, ya fara mata abin da ya fi so a rayuwarsa, wato kissing. Sai da suka kusan minti 10 a haka. Nur gani ta yi abin nasa ba na wasa ba ne, ta yi saurin fizge bakinta. Yanayin Abu Turab gaba ɗaya ya canza. Ya kwanta a kan gadon yana mai da numfashi. Ƙoƙarin sauka take yi daga kan gadon, ya riƙo hannunta. Girgiza mata kai ya shiga yi. Don ba zai iya magana ba. Hawaye ne ke rolling a kan fuskarta, tana kallonsa. Jawo ta yi jikinsa ya kwantar da ita a ƙirjinsa. Tana jin yadda zuciyar yayan nata ke dokawa da ƙarfi kamar za ta fito. Shiru ta yi, murya can ciki yake faɗin, "Kin ji yadda zuciyata ke dokawa? Ko kina son ta fito ne?" Da sauri ta shiga girgiza masa kai. "To ki daina kukan, ba na so." Yi magana muryarsa can ƙasa. Babu shiri ta haɗiye kukan. Duk wannan rigimar ta mecece Nur? Ni ba na son ta ne, ba na ƙaunarta ko kaɗan. Ta mare ka, amma shi ne za ka shiga motarta? Ta ƙara she maganar kukan na zo mata. Babu shiri ya miƙe zaune, still tana lafa a jikinsa. Ɗago fuskar ta yi, yi langwaɓe kai yana kallonta. "Me kike so na yi yanzu, my chocolate?" Turo baki ta yi tana goge hawayen idonta, take faɗin, "Ka rama marinka kuma ka daina aiki tare da ita." Tana maganar ne cike da yarinta. "So kike yi na rama?" Ta ɗaga masa kai. "Zan rama to." Yi maganar muryarsa cike da tabbatarwa, wanda fuskarsa ma ta nuna hakan. "Ka yi alkawari za ka rama?" Ta yi maganar fuskarta a murtuke tana turo baki. "Na yi alkawari zan rama, Mrs. Aliyu Bamalli." Ya faɗa yana ɗage mata gira ɗaya, haka yana shafa sumar kanta, wanda ya ji gyara. Murmushi ta saki, ta shiga lumshe ido, lokaci ɗaya ta samu bacci. Ya kwantar da ita gami da gyara mata kwanciyarta. Kai tsaye toilet ya nufa don sake wani wankan. Sun yi waya da Mahmud ya shigo gari. Sun yi waya da Mahmud ya shigo gari. Mahmud ne kawai abokin Abu Turab. A nan bayan layinsu yake. Iyayensa masu kuɗi ne na gaske. Mahmud babban doctor ne a nan asibitin da ke Zaria. Yana zaune ne a can. Mahmud babban doctor ne a nan asibitin da ke Zaria. Yana zaune ne a can, sai dai idan ya samu hutu ya zo nan Kano. Bai taɓa yin aure ba, zai girma Abu Turab da shekaru 2, amma yanayin jikinsa za a iya cewa tsarar Abu Turab ne. Naina, yau da murnar ta shigo gidan nasu, har a kicin ta samu mahaifiyar tata da ke cakuɗe da 'yan aiki suna ta shirye-shiryen abincin dare. Daƙune fuska ta yi tana kallon mamin nata, take faɗin, "Mami, aiki kuma? Sau nawa zan faɗa miki, ki zauna ki dinga hutawa. Gashi kin samu hutu a ɓagas, sai kina wahalar da kanki. Please mami, mu je, bana so." Naina ta faɗa cikin shagwaɓa da turo baki, tana jan hannun Hajiya Zulfa'a. Babu musu Hajiya Zulfa'a ta bi bayanta zuwa falo. "Wai lafiyar ki kuwa?" Ware idanu Naina ta yi, tana faɗin, "Ina lafiya mom. Kun yi waya da dadanki? Yana hanya fa." Wani kallon mamaki ne take wa mamin nata.
Ba mi waya ba, mami. Tun safe nake gwada wayarsa a kashe. Dadi zai dawo, babu wanda ya sanar min. Gaskiya ba a kyauta min ba. Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. A nan ta yi jifa da handbag ɗinta, ta nufi hanyar kicin ɗin da gudu tana ƙwalawa 'yan aikin ta kira. Da idanu Hajiya Zulfa'a ta bi ta da shi tana addu'ar Allah ya canza mata rayuwar Naina. So masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 7, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 8. Kar dai ku manta da yin subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin ku dinga kasancewa da shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora.